Ka gaya min mata yadda za a yi ka shiga aljanna in baka fita wajen annabi ba, ka gaya mini. Sallah wannan ka zo kai sallan isha raka'a huɗu, ka yi ta a awa 2, isha ne ka yi ta awa 2, amma ba irin ta annabi kai ba, za a karɓa? Za a karɓa? Ka gane annabi ya wuce inda ke tunani. Azumi ka zo za ka yi na Ramadan, ba ka yi yadda annabi ya karantar ba, wallahi ba za a karɓa ba. Ka gane darajar annabi ya wuce duk yadda kake nufi. Kai annabi fa a ce annabi baka ce sallallahu alaihi wasallam ma ka samu tsinuwa, baka sani ba. A ce annabi baka ce sallallahu alaihi wasallam saboda darajar shi ma Allah ya tsine maka. An gane? Yawwa, da ka iya zagin Allah ka sha a duniya, amma wallahi baka isa ka zagi annabi ka sha a duniya ba, wallahi ƙaryanka. Tun daga duniya sai Allah ya kama ka. Da haka mu iya bakin mu, mu da kanmu muke ba da ƙofar da wasu wanda ba mu ba har za su fito su iya zagin annabi. Wato ma kenan ba mu ɗauki annabin namu ma da kima ba. Haka ne? Kaga ko annabi aka zaga a social media, bara ga musulmi sun fito sun yi ca a social media suna nuna za a mutu fa ba, sai ka ji kowa ja bakinsa ya shiru. Wai kana tsoron kada DSS zo su kama ka, wai kana tsoron kada SS zo su kama ka, wai kana tsoron kada gwamnati ta kama ka. Manzon Allah, ai an zagi annabi kawai ka fita daga giya ne, baka da hankali, sai kawai ka ƙayatar da abin da ke so, sai ka yi hankali kawai malam. Annabi za a iya zagin babanka kai haƙuri, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk masu da'awa a social media su yi bakin su, annabi ya wuce. In za a yi magana ka nuna ko oho akan maganansa, don za ka isa da saƙon tauhidi. Wallahi ƙaryar mutum. Ka kula ga duk wanda ya taɓa annabi, ka kula sai ya walakanta. Wallahi sai ya walakanta. Ba wai da'awa kake ta sunna ba, ko da'awar mai kake, annabi ya wuce ka taɓa shi. Ka ce wai ko annabi, haba, annabi ya wuce ka ce masa ko. Ana tsoron a fito a faɗa, eh kalma ce ta tauhidi, ba a neman taimakon kowa sai taimakon waye? Haka ne? Amma ka sani cewa akwai taimako da ake nema na bayi. Na farko, in baka da lafiya, taimakon wa ake nema? Allah. Haka ne? Shi kaɗai ne yake ba da lafiya. In kana son arziki, babu wanda ake neman taimakonsa sai waye? Yanzu a nan wajen da zan fassara Ƙur'anin nan, ina buƙatar taimakon Malam Yusuf ya ja min baki. Shirka ne ko kuma ba shirka ba ne? Ba shirka, haka ne? Wannan taimakon sunansa daban, haka ne? A ina da aika waje kaza, na kira ɗana kowa da taimaka min ka je ka siyo min kaza. Ya taimaka min ko bai taimaka ba? Kaga ɗan adam zai iya maka wani abu babin taimako, amma ai an san taimakon da duk duniya ba mai yin sa sai Allah. Haka ne? In ka san rahama da ka samu sanadiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, har ka fito ka yi magana banda babu ladabi a cikinta akan annabi? Maganan ne babu ladabi, ba wai kalman ba daidai take ba, haka take, amma yanda za a furta ta a faɗe ta ne gaba ɗaya babu ladabi. Annabi fa ya je wanda tun da kafin a yi duniyar nan har ta ƙare, tsabar darajar annabi shi kaɗai ya je wajen inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'awa. Allah kallon zuciyar annabi kawai ya gar annabi na cikin kunci, ya ce to yau zan fidda kai cikin kuncin nan ma wajena za ka zo. Shine aka yi Isra'i da annabi daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, aka yi mi'raj da shi daga Baitul Maqdis zuwa har inda Allah yake. Ga annabi ga Allah, duk duniya wa zai samu wannan darajar? Kana nan a nan Gombe ko kuma kana nan a nan Najeriya, duk duniya wa yake da wannan darajar in ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Annabi ne kaɗai yake iya Allah magiya Allah ya saurare shi fa. Shi kaɗai ne duk duniya in an je lahira, shi kaɗai ne yake iya Allah magiya a saurare shi. Amma a waye gare mu musulmai ne muke faɗan magana na rashin respect akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a hakan wai wa'azi kake ko da awa kake so ka isar? Gaskiya mu dinga gyarawa. Mu muke ba da ƙofar da za a zagi annabi, mu muke ba da ƙofar, wallahi tallahi. Kaga an a social media mutum ya faɗi wani darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu in comment ka bi da ƙyar ka samu an yi comment 100. Amma in wata karuwa ce ta zo tana fidda tsayacin, sai ka samu an samu comment miliyan 4. Haka ne? Haba yan uwa, mu gyara. Ba ɗabi'an musulmi ba ne haka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan taƙaice kenan tsokaci akan masu harkan da'awa. Idan ba za ku gyara ba, ku girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam akan harkan da'awa da komi ba, wallahi tun daga duniya za ku fara gani.